Babbar hikima daga cikin hikimomin da ya sa Allah ya ware sallar la'asar kenan, ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli duka, wasu salatul wusta, hadda sallar tsakiya ma. Domin me? Ba a taɓa cewa wanda ya bar sallah azahar ko magariba ko isha ko asuba aikin shi ya ɓaci ba sai la'asar. Don haka a can Allah ya ware ta ita kaɗai, ya ce har ma da la'asar. Wato ku kiyaye dukkan salloli, amma ku fi kula da sallar la'asar. Daga cikin dalilan da ya sa aka ce a kula da sallar la'asar, saboda sallar la'asar ita tafi kowace sallah haɗari daga cikin haɗurra na ainihin lokaci. Ma'aikacin gwamnati ya dawo a gaje, manomi ya dawo a gaje, ɗan kasuwa ya sha zafin rumfa ta gasa shi. A lokacin ne daidai lokacin hutawa, ko kuma lokacin ne ake shigowa don ai wata siyayya, sai ake cewa to yayi a hankali. Wannan lokacin akwai wata ibada mai matuƙar muhimmanci wadda kuma take da haɗarin ya batta. Jama'a, daga nan za ku gane gaskiyar magana ta da na taɓa faɗi da daɗewa tun yau shekaru 10 da suka wuce, 1996, sa'ad da muke lacca akan duniyar aljanu da shaidanu a ABU. Na sake maimaita wannan magana a karatun Sarimul Battar yau kamar shekaru 6 da suka wuce. Na sake maimaita wannan magana tun bara da muka zo wannan dandali muna wa'azi akan duniyar shaidanu da aljanu, cewa bokanci ilimi ne mai zaman kanshi, kuma jahili baya bokanci, don bokanci sai ka je ka koya, yana da ka'idoji. Kun ga bokaye, galibin bokaye ba sa sallar la'asar, shaidanu suna hana su yi. Yanzu kaga shaidanun da ke hana su yi, irin waɗannan darajoji da haɗaruri suka hango. Shi kuma shaidan dama duk wata falala, duk wata karama, duk wani abu da kake nema a hannun ya baka, to aƙalla sai ya ga ya lalata ka, ka zama fasiki ko kafiri, sannan ya baka. Don haka bokaye mafi yawancinsu ba sa sallar la'asar, ba sa sallar la'asar mafi yawancinsu. Sai a sharɗanta maka, kana so ka zama boka? Eh. Kana so ka zama mai gobe da nisa? Eh. To banda sallar la'asar. Sai ka ce ka yadda. Shikenan, sai ka ga duk abubuwan da kake, sai ka ga suna tafiya daidai. Ina fatar an gane. Kun ga sun san waɗannan irin abubuwan. Su kuma shaidanu dama so suke wuri mafi haɗari suke so su jefa ka. Ina fatar mun gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Jama'a, kun ji ainihin waɗannan hadisai. To waɗannan hadisai su ne hadisan da malaman farko daga cikin kashi na farko da nake kawo mana suka ɗauka, suka ce da Allah ya ce wal asri, to yana cewa ne na rantse da sallar la'asar. Don ka san sallar la'asar tana da girma, to ka san abin da zai biyo baya to ba ƙaramin abu ba ne, tun da har Allah ya rantse da irin wannan sallah da take da girma a wurin Allah. Jama'a, mun ji magana ta farko ko? Fassara ta biyu ita ce fassara ɓangaren malamai na biyu, su kuma da suka ce Allah yana cewa ne wal asri, yana rantsuwa da zamani, lokaci, rayuwa. Ma'ana Allah yana rantsuwa da wannan zamani wanda ya ainihin halitta tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Ko kuma al'asru, Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa ne da zamanin da aka halicce ka, don ka san girman wannan zamani. Ko kuma al'asru, Allah Maɗaukakin Sarki yana magana da jimillar lokaci, don ka waiwaya ka ga cewa babu abin da ya fi lokaci muhimmanci a rayuwarka. Waɗannan malaman su ma suna da ayoyi da hadisai waɗanda suka mara wa fassara su baya. Daga cikin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka goyi bayan kansu dangane da wannan fassara, akwai hadisi sahihi wanda al'imamu Tirmidhi ya ruwaito shi daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin da kuma ainihin sahabi Abu Barzat al-Aslami. Riwayar Abdullahi dan Mas'udin ya ce lallai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tazulu qadama ibn adama yawmal qiyama min inda rabbihi hatta yus'ala an khamsin. La tazulu qadama ibn adama yawmal qiyama inda rabbihi hatta yus'ala an khamsin. Dama Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Wanda duk ya ji tsoron tsayuwar da zai yi A gaban Ubangijin shi, ya hana ran shi abin da zuciyar shi take so, to daga wannan tsayuwar babu idda za a kai shi sai aljanna. Amma wanda ya biye wa zuciyar shi abin da ran shi ke so fa, shi kuma babu inda ya cancanta a kai shi daga nan sai wuta. Abin da waɗannan ayoyi ke cewa jama'a, dukkan ɗan adam za a kamo shi a zo a tsaye da shi gaban Allah a ranar alkiyama, kamar yadda hadisi ya fassara cewa Allah maɗaukakin sarki zai tsaye da kowane ɗaya daga cikinku gaba da gaba ba tare da mai fassara ba. Maganar da Allah yake yi, yaren da Allah yake yi, za ka ji shi ko ba kai karatu ba. Dan wani ya iya cewa, to mu Allah ya so mu, in aka ga ba mu iya larabci ba, mu yi wa a ji tausayin mu. Waye gaya maka? Idan da larabci ake yin magana, za ka tashi da larabci gar a bakinka, babu mai fassara. Da kai da Allah, Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka. Sai Allah ya ce wanda duk ya tuno wannan ranar da Allah zai tsaye da shi a gaban shi, ka kalli dama wutar jahannama, hagu wutar jahannama, bayanka wutar jahannama, gabanka Allah ne yake tambayar ka. Tabɗijan rigiji gabji yau ko Nuhu Ribadu aka ce zai maka haka kana gwamna, ai ka shiga uku. EFCC ko ba haka ba ne jama'a? Nuhu Ribadu a ce ga soja dama, ga soja hagu, ga soja, ga Nuhu Ribadu yana tambayar ka da tabaran nan nashi, ai ka shiga bala'i a nan duniya ma kenan da bai da jahannama. Haka ne ko ba haka ba? Balle wannan ubangijin da ya halicci Nuhu Ribadu ne, har Nuhu Ribadun sai an tsaye da shi. Wallahi dan adam yana da bala'i a gaban shi jama'a, wallahi. Don haka Allah ya yi hikima da ya kira alkiyama masifa, haka ya kira ta, ya kira ta bala'i. Ya ce fa'iza ja'ati saha, ya ce idan masifa ta zo, fa'iza ja'ati tammatil kubra, idan uwar bala'i ta zo. Duk wannan sunan alkiyama ne, Allah ne da kanshi, fassara kaɗai na yi. Yo bahaushe in aka ce bala'i in ya zo, to wannan uwar bala'in ce, ita ta haifi bala'in. Dan bala'i ma a ranar alkiyama ba san da yake ba. To ranar alkiyama ita take da wannan siffar. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. A wannan rana za ka ga mace tana shayar da ɗa, ɗa take shayarwa, amma za ta ɗauki ɗan ta wurgar. Wata za'u kullu zati hamlin hamlaha. Ka ga mace da ciki bai isa haihuwa ba, ta tsuguna ta zazzage shi. Ba wani operation, ba wani ruwan naƙuda da za a sa mata, ba wani bed rest. Duk wannan kini bibi ne a duniya mata suke yi. Wallahi kini bibi ne. Sai an je an kwantar da ita a gado, ana shashafa ta, ana shafa goshinta, ana bata lemo, ana salati, ana bata haƙuri. Ƙarya ne. Idan kiyama ta zo, da kanki zaki tsuguna ki haife shi wallahi. Haka Allah ya ce wata za'u kullu zati, haka Allah ya ce wata za'u kullu zati hamlin hamlaha. Duk wata mai ciki za ta tsuguna ta haife cikin. Wata ran nasa sukara. Allah ya ce sai ka ga mutane sun bugu, suna tambele, suna tangaɗi. Wa ma hum bi sukara. Allah ya ce ba marisa suka yi ba, ba abin da suka sha. Me ya faru? Walakin na azaballahi shadid. Azaba Allah ce kawai ta tsanani. Yadda kaga ruwan sama na zuba, haka azaba take sauka daga sama. Tsirara kake sitik saboda bala'in dandalin alkiyama. Ko sarkin wanzamai ne ya maka kaciya, ta koma loɓa. Ba wanda zai tashi da kaciya jama'a. Manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim shine kadai zai tashi dandalin alkiyama da kaciya. Allahu akbar. Allah ya ce wa Ibrahim allazi waffa, da Ibrahim wanda ya cika umarnin Allah. Shekarar shi 80 a duniya, Allah ya ce ya je ya ɗauki zarto ya wa kanshi kaciya. Ya je ya zauna ya wa kanshi kaciya, sai da ya warke da cikin jama'a. Ka ji hikimar, don haka zai tashi da kaciya ranar alkiyama shi kadai. In ba haka ba kowa da loba zai tashi. Sannan tsirara, hufatan ba takalmi, uratan tsirara, ghurlan. Manzo Allah ya ce kowa da loba. Sai Aisha ta ce kai, Mata sun kaɗe, a uzu billahi. Yanzu ya manzan Allah, tsirara ranar alkiyama, ga siriki ga sirika. Manzan Allah ya ce, Aisha, ki yi shiru, ke yarinya ce, baki san kiyama ba. Kai kanka kana zaune tsirarar ko kana tsaye tsirarar, baka san tsirara kake ba, balle ka dubi na gaban ka ce wani na da katon duwawu ko wani bai tsaya daidai ba. Abin da Aisha take tunani kenan, ga maza ga mata, za a tsaya tsirara. Sai manzo Allah ya nuna mata tana gwada taron duniya ne. Taron duniya ne za a ce dubi wani bai tsaya daidai ba, dubi wani mai muskutaccen duwawu, dubi wani mai kaza. Taron duniya ne, amma lahira